Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin wani sabon shirin namu, wanda wannan tasha tamu mai albarka ta Ilmantarwa TV take kawowa a kowane rana. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu, mun gode. Yau insha Allahu a bidiyon namu za mu yi bayani akan hanya mafi sauƙi da ake fitar da man kwakwa a gida. Duba da ɗimbin amfanin da man kwakwa ke da shi wajen kula da lafiyar jiki, gyaran gashi da kuma gyaran fata, yana da amfani sosai a san yadda ake fitar da shi a gida, yadda a koda yaushe mutum zai iya kasancewa da shi a sauƙaƙe. Abubuwan da ake buƙata domin fidda wannan mai na kwakwa su ne kamar haka: kwakwa kamar guda uku ko fiye da haka, ya danganta da adadin yawan da man mutum yake so ya ga ya fitar a jikin kwakwar. Sannan abu na biyu shi ne ruwa mai ɗan zafi, ba mai zafi can sosai ba. Yadda ake haɗawa shi ne kamar haka: Na farko dai shi ne za a samu kwakwa a fasa ta, sai a ɓamɓare ta daga cikin ƙoƙonta, sai a wanke ta sosai a yayyanka ƙanana-ƙanana, yadda injin niƙa zai iya markaɗawa a sauƙaƙe. Na biyu kuma shi ne a dafa ruwan zafi, amma kar ya yi zafin da zai iya ƙona jiki, kuma ya fi ruwan ɗumi zafi. Amfani da ruwan zafi na taimakawa wajen fitar da mai da yawa. Sai na uku kuma shi ne, daga nan sai a zuba yankakken kwakwan a cikin blender, a zuba ruwan zafin a ciki, sai a markaɗa har su yi laushi. Idan kwakwar da yawa sai a raba ta kamar gida biyu ko zuwa uku ko gida uku. Sai na huɗu, idan ya markaɗu sai a tace shi da ruwa, a mayar da dusar cikin blender ɗin, kuma a ƙara zuba ruwan zafi a ƙara markaɗawa domin ƙara samun madarar kwakwar. Na biyar kuma shi ne sai a tace madarar da rariyar laushi ko abun tace shayi domin fitar da kamu-kamun dusar da ta ƙi fita da farko. Na shida kuma, daga nan kuma sai a saka ruwan da aka tace a firij ya kwana. Da safe za a ga man ya yo sama, ya yi fari sal da shi, a daskare abin sha'awa. Za a ga ya raba kanshi da sauran ruwan kwakwan. Na bakwai shi ne kuma za a tsame man sai a tace sauran ruwan domin tabbatar da cewa duka man da ke ciki ya fita. Kar a zubar da ruwan, za a iya amfani da shi wajen dafa shinkafa da shi. Sai na takwas, a sanya man cikin tukunya a dafa shi na tsawon awa 1 da kamar minti 20 a kan wuta, amma wutan mara zafi sosai. Sannan za a dinga juya shi har tsawon ‘yan mintuna. Ana yi ana juya shi, kar a bar gurin har sai an gama. Sai na tara shi ne, idan ya yi za a ga man ya rabu da dusar, sai a tace shi cikin kwalba ko ɗan ƙaramin wani abun mataci. Idan bai tacu sosai ba sai a sake yi. Za a iya amfani da man kwakwar wajen yin girki, gyaran fata ko kuma gyaran gashi, ko kuma a yi don siyarwa da jama'a don su amfana. Allah ya sa mu dace, amin. Da Allah duk wanda ya ga wannan bidiyon ya samu ya yi sharing domin sauran jama'a su amfana. Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, amin.